Ina kira ga samarin musulmi su karanta addini. Baka da wani wuziri da zaka kai wa Allah in baka fahimci addini ka karanta shi ba. In baka karanta shi ma, ka je inda ake karanta, saboda Allah ya sanya mana hanya uku na karatu. Ni sunana Tijjani Umara Goni Muhammad. An haife ni a cikin ƙwaryar Maiduguri ranar 15 ga watan azumi na shekara 1374, kalanda na Gregory 1956. To ina da shekara 5 na shiga ta shida, babana ya kai ni makarantar allo. Na yi sauka ina da shekara kamar 10. To daga nan aka kai ni Islamiyya na Sheikh Ahmad Abulfatihi, wanda lokacin ana kiran shi Kulliyatu Anwar fi Tarbiyyati wa Ta'lim, wanda yanzu an mayar da ita abin na Mahad Sheikh Ahmad Abulfatihi, wacce take angon Abaganaram. Na gama Islamiyya 1972. A 1973 babana ya sake kai ni Kaolack, can Senegal, a garin Sheikh Ibrahim Inyas. Na yi makarantar Sheikh Ibrahim Inyas a can. A can na yi junior secondary school da kuma senior ɗin. To sai na zo a 1978, mun tafi can 1973, na dawo 1978. To daga na zo daga 78, don babana ya fi son karatu na, ko da na bari na yi ɗan kasuwanci, sai ya ce a'a sam, in je in karatu. Shi bukatansa a raya gidanmu, gidan kakanninsa, dama gida ne duk mun tashi a karatun addini. To sai ya yi wa Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini, ya nemi scholarship a wajensa, ya neman a ƙasashen Laraba ko ina mu tafi. To sai Allah ya dace dai a 1978 sai na tafi Tripoli na Libya. Na can da na je na yi remedial shekara 2, na sake shiga university, na yi digiri a comparative religion, sannan kuma na yi masters a fiqhul muqaran, shine difference na abin nan na school of thought na musulunci da comparison nasu. To na zo na kama aiki a Bokolis a 1986. Na fi sha'awan ɓangaren tafsiri da hadisi, saboda su ne wanda na samu recognize na a wajen malamai na. Malami na a wannan fanni a nan Nigeria shine Sheikh Ibrahim Salih Al-Hussaini, har ya bani abin da ake kiran ijaza cewa na iya hadisi. Ko da na zauna a in between din a Saudiya ma, a gidan Sheikh Alawi Almaliki, amma lokacin ban daɗe ba, wata na 4 ne kaɗai na yi, shi ma ya bani nashi ijaza. A hakan nan ijazan tafsir, malami na a Libya, ba wannan karatun formal ba ne, ma'ana a gida, malami na sunansa Sheikh Tayyibin Na'as, shi ma ya bani ijaza na tafsiri. To daga baya Sheikh Ibrahim Salima ya sake ƙara min da ijaza na tafsiri. Domin haka na fi ƙwarewa gaskiya a fannin tafsiri da hadisi. Kasan mutane wani lokaci sai gaga sun yi maka wani tambaya ma wanda baya cikin abin da ka karanta. To ni ba ni da karambani in ba da jawabi a komai, ko da sun fi yawan tambayan fikihu. To amma abin da ya taimake ni a fikihu, kafin in yi nisa ɗin mun karanta littattafan fikihu da yawa a gida, na Lahadari Da Qurtubi da Ashmawi. Arrahimuna yarhamuhum Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wannan hadisin manzo Allah yana cewa ku ji tausayin wanda suke ƙasa, Ubangiji da yake sama da ku ya ji tausayin ku. To wannan hadisin gaskiya kullum ina maimaita shi, ina jin daɗin sa. Duk abin da nake yi ina dogara da wannan hadisin ne. Ko mutum ne ya zo tambaya na wani abu, to na tuna da wannan hadisin, in ban yi masa ba to ban da shi ne. In dai yana da shi, dan ina son Ubangiji ya ji ƙaina ne ma. Na fi jin daɗi Suratu Tabaraka. A kuma ayoyi haka na fi maimaita wattaqu yawman turja'una ilallahi, saboda yana tuna min da duk abin da nake yi fa a gabana akwai hisabi. Ƙarshe na fa makoma na zuwa ga Allah ne. Domin haka in yi hankali, ran da za a tambaye ni, za a yi min hisabin duk abin da na faɗa da abin da na aikata, Allah yana sane da shi gabaki ɗaya ɗin nan. To wannan gaskiya arjal aya yana bani tsoro sosai. Eh, abin farin ciki da ba zan taɓa manta da shi ba, lokacin da malamina Sheikh Ibrahim Sale ya jarrabe ni ya ce, "Ka iya hadisi, ka iya tafsiri," ya bani ijazan nan. To gaskiya ranan nan shine ranan sallah na. To na gode wa Allah kuma na gode masa akan wannan. In na tafi na ga mahaifiyata, tunda har yanzu tana nan da rai, ina shigowa za ta buɗe baki ta yi dariya, tana ce mun, "Allah ya maka albarka," kafin in zauna. To gaskiya ba abin da yake faranta min rai irin kamar wannan abu. In ji ana izgilanci da Allah da ayoyin Allah. Kuma abu na biyu da yake baƙanta min rai gaskiya fi sabilillahi, in ga almajirai 'yan uwana, wannan yana gugan zana, wannan yana kushe wannan, wannan kaza, bambance bambance, wannan ka riƙe shi abinka, amma ba abin da za ka fito da shi fili ba ne. Kowa ya gane cewa malaman nan ba jituwa a tsakaninsu, har ya kai ana faɗan maganganun da bai dace ya fita a bakin ɗan kama ba, yana fita a bakin malamai. To wannan gaskiya yana ɓata min rai fiye da komai. Wallahi wanda ba zan manta da shi ba na baƙin ciki shine ran da babana ya rasu. Har yanzu ina jimamin wannan ɗin. Amin. Abinci dai ni kamar inda annabi, uwar Aisha ta faɗa na annabin nan da shi nake. Idan na so abinci in ci, in ina jin yunwa. In ba na jin yunwa, kowane irin, komi daɗin abinci ba na ci. In kuma yunwa ya kama ni, kowane irin abinci, abin da ake kiran abinci da zan ci, ba zan kushe ba. Da mata na uku, ɗaya Allah ya ji ƙanta ta rasu, ta haifan mun yara biyar. Ɗaya kuma mun rabu da ita, ba ta haifan mun ba. Da fari ita ce muna tare yanzu, ita kuma alhamdulillah ta haifan mun yara 11. Ɗaya ya rasu, gomanta suna nan. ‘Ya'yana yanzu haka da masu rai 15 ne, takwas mata, bakwai mazaje. Babban buri na sosai, babba babba, in ga musulunci yana bunƙasa. Shawara na gare su, wannan ƙasa da muke zaune ake kiranta Najeriya nan, mu haɗu mu zauna, Allah ne ya haɗa mu. Mu zauna kowa ya yi addininsa ba tare da ya tsangwami ɗan uwansa ba. Na biyu, ina kira ga samarin musulmi su karanta addini. Baka da wani wuziri da zaka kai wa Allah in baka fahimci addini ka karanta shi ba. In baka karanta shi ma, ka je inda ake karanta, saboda Allah ya sanya mana hanya uku na karatu, dole mu bi ɗaya. Kuma a bayan wannan samari ina kiransu a fita a duƙufa a yi aiki, saboda addinin musulunci addinin aiki ne. Addini ne da ka yi aiki ka amfanar da tafarkin Allah, ka amfanar da tafarkin manzon Allah, ka amfanar da musulmi da kanka gabaki ɗaya.